Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicci mai komai mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a mai albarka a daidai wannan lokaci saboda ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar. Bayan tafiya hutun sallah ko hutun azumin Ramadan, ba mu sake dawowa ba sai a wannan rana wadda ina jin yau muna 3 ga watan Zulqa'ada ko hijiran manzan Allah a Shawwal ko yau 25 ga watan Shawwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda shi ya daidai da ina jin 4 ga watan 5. A'a, ya wace uku, uku yake yau? Huɗu yake yau? 3 ga watan 5, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan majalisi nawa mai albarka, a inda muke gabatar da karatun littafin Alfiqhul Muyassar. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya alkhairi da albarka a cikin wannan karatun da muke gabatarwa, ya ci gaba da ainihin taimakonmu kamar yadda ya saba taimakonmu a cikin wannan karance-karancen. Ina ji in ban manta ba, karatunmu da muka tsaya kafin ta mu hutu, muna cikin Kitabu Siyam, kuma a cikin Kitabu Siyam muna cikin mas'ala ta uku wadda take bayani dangane da azumin da aka haramta, bayan mun gabatar da azumin da aka so, azumin da an ka ainihin watan a halatta a yi na nafila. Za mu shiga cikin bayani akan abin da ya shafi azumin da yake shi haramun ne a yi shi, ba lada, a ƙarshe ma za a samu zunubi idan an yi shi. Wannan shine darasinmu na yau, shine farkon inda za mu fara tashi. A irin nawa littafi za a ga wannan gabar 176 a irin nawa, wancan kuma wancan kalar ban san ko nawa ne ba. Ha? Wanda to wannan shi kuma 76, wancan kuma da 78. Mala yake cewa al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku daga cikin mas'alolin da suka zo a cikin wannan babe da yake bayani dangane da Kitabu Siyam, kuma gaba da take bayani akan azumin da aka yarda ɗan adam yayi ya samu lada da kuma azumin da ba a yarda ya yi shi ba, wanda in har ya yi shi zai samu zunubi. To mun ƙare bayani kan dukkan azumin da ya kamata musulmi ya yi ya samu lada a wurin Allah. Yanzu kuma za mu shiga bayani kan abin da ma yukrahu wa yuhrimu min as-siyam. Ma yukrahu wa yahrimu min as-siyam, abin da aka karhanta aka kuma haramta a yi na azumi. Gane ko? Ya gaba ya haɗa wannan kalmomin guda biyu. Wani in ka yi makruhi ne, ma'ana ba za ka samu lada a wurin Allah ba, bal ma ka yi abin da aka kyamata wanda ba a so. An gane ko? Wa ya harimu, da abin da kuma in ka aikata shi na azumi, to shi ba maganan makaruhi ne ba, haramun ne. Wato Allah zai kama ka da laihin wannan azumin da ka yi saboda ba a ce ka yi ba. Ibada ce za ka yi, an gane ko? Kuma irin wannan ibada mai wahala, amma kuma mutum ya yi ta saboda ya yi ta ba inda aka ce ya yi ta ba, kuma ya yi ta ba lokacin da aka ce ya yi ta ba, ko ya yi ta ba irin yanayin da aka ce ya yi ta ba. Aka ce in ya yi ba ma zunubi ba, zunubi ba ma lada ba, zunubi zai samu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda a nuna ma shi addini tawfiqiyun ne.
Ma'ana ɗan adam zai tsaya ne inda an ka tsayar da shi, ba a sanya wuce gona da iri. Wasu malamai suka ce shine ma'ana faɗin Allah ta'ala da yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Suka ce wannan shine ma'anar cewa ita wannan al'umma ta Annabi Muhammad, Allah ya sanya ta al'umma ta tsakiya, bi ma'ana al'umma ce da takan tsaya inda an ka tsayar da ita, bainal ghuluwi wal a tsakanin wuce gona da iri da kuma ba ta faifayewa ta wuce gona da iri, sannan kuma ba ta ainihin kasa ma aiwatar da abin da aka umarce ta. Tsakiya take, in aka ce ayi za ta yi, kuma wurin yin nan takan tsaya inda an ka tsayar da ita. An gane ko? Kuma ba ta ƙin yin abin da aka ce ta yi. Wasu daga cikin Yahudawa sun yi guluwi, an gane ko? Ɓangaren Nasara sun yi ifraɗi, an gane ko? Sun faifaye, sun wuce kuma da iri. Wasu kuma sun yi sakaci, ba su aiwatar da abin da ake son su aikata ba. Wasu kuma wurin aikatawa sun wuce kuma da iri. To sai Allah ya ce ku al'umma Annabi Muhammad, mun sanya ku ummatan wasatan. An gane ko? Wasu suka ce ummatan wasatan ana nufin ummatan khairiyya, al'umma mafi alkhairi wadda ta fifici kowace al'umma alkhairi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Allah ya gafarta mana. To shine sai malai ce na farko shine yukrahu ifradu shahri Rajab bisiyam. An karhanta ifradu shahri Rajab, keɓance watan Rajab. Akwai waɗanda su ba su ainihin azumi cikin kowane wata a cikin watannin Allah guda 12, in ka cire watan Ramadan, ba su azumin nafila cikin kowane wata sai cikin watan Rajab. An gane ko? Wanda ke zuwa kamin watan Sha'ban, a cikin suke azumin nafila, sun keɓance shi kawai, ba sa azumin nafila cikin kowane wata sai cikin wannan wata. To wannan an karhanta wannan, ba a son wannan. Ka keɓance wani wata daga cikin watannin Allah ka ce cikinsa ne kaɗai za ka yi azumin nafila. To wannan ya sa ma abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace li anna zalika min sha'airil jahiliya, saboda wannan yana daga cikin alamomi na ayyukan jahiliya. A can kafin zakuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin aiko Alqur'ani, kafin aiko shari'a ta musulunci, Larabawa suna girmama wannan wata, suna ba shi daraja ta ainihin ƙori, suna kimanta shi ya fi kowane wata daga cikin watannin Allah 12. An gane ko? Don haka har sukan keɓance shi da yin azumin nafila a cikinsa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya zo sai ya hana al'ummarsa yin wannan aiki. Har kuma ake kwatanta in kayi wannan aiki to kayi irin aikin jahiliya, wanda ba sa kan shari'a, ba su da littafi, ba annabi, ba manzo da ya ɗora su akan shari'a, aikin jahilci ne kawai ake yi. To in ka yi irin wannan aiki, ka keɓance wannan wata na Rajab da azumin nafila, to ka yi irin aikin wa'ancan mutanen. Su ko wa'ancan mutanen ba a san mutum shi aiki irin nasu. An gane ko? Sai malar ce wa qad kanu yu'azzimuna hadha ash-shahr. Jahiliya sun kasance suna girmama wannan wata. Falau samahu ma'a ghairihi lam yukrah. Amma inda zaka azumce shi tare da wani wata kuma wanda ba shi ba, to ba kai makaruhi ba. Kenan inda zaka azumce shi tare da watan Sha'ban wanda ke bi musu ko, to ba kai makaruhi ba. Amma ka ce shi kadai ne zaka keɓance da azumin nafila, to kayi aiki irin na jahiliya. Saboda hakan ga sunan wannan aiki naka makaruhi, ba ma lada za a baka ba, baka da lada. Wancan lokaci sai a ce azumin tsohi ko? Don hakan ga an keɓance wannan watan. To abin ya faru har lokacin sahabban Annabi. Don haka lokacin sayar na Umar ma yakan bibiyi irin waɗannan, ana kiransu murajjibin, Ma'ana masu girmama watan Rajab fiye da watan yadda ya kamata a girmama shi, har sukan keɓance da azumi. To shi lokacin Umar yakan neme su har sa ya kai a masu hukunci mai tsanani lokacin sayar na Umar. Allah ya gafarta mana. To sai mala ce sun kasance suna girmama wannan wata, amma inda za ka azumce shi tare da wani wata wanda ke bi masa, to mala ya ce lam yukrah, to wannan ba a karhanta ba, li'annahu la yakunu hina idhin mukhassisan lahu bisiyami, domin in an gwama shi da wani wata wanda ke bi masa, to wannan lokacin bai zamo an keɓance shi da azumi ba kenan. Nan ba keɓance kenan, an gane ko? Kwanakin da aka ce ba azumi a cikinsu, kamar yadda mu karanta mu ji, irin ranar Asabar, irin ranar Juma'a, irin Lahadi, su ma kansu duka malamai su yi bayani cewa inda za a gawa masu da suna da ku a yi azumi bayan su, duka wannan shi ma ya tayar da wancan ƙa'idar. An gane ko? Amma a keɓance su su kaɗai da azumi, wannan haramun ne. Allah ya gafarta mana. Sai malai ce a rawa Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito hadisi bin Kharshata bin al-Hurri qala ra'aytu Umar ibn al-Khattab. Wannan malami ko wannan magabaci yake cewa na ga Umar dan Khattab, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadribu akafful mutarajjibin, yana bugun wato hannayen, shina bugun ainihin kafaɗun masu keɓance watan Rajab da azumi, shine murajjibin, daga Rajab ne, saboda suna girmama watan na Rajab, girmama ta wuce gona da iri, har sukan keɓance azumi da sauran wasu ayyuka na ibada cikinsa kawai, kuma bayan sauran watanni. To ya ce ya ga Umar bugun su yake yi, duka su yake yi, saboda 'yan bid'a ne, suna ainihin aiki irin na jahiliya. Kun san Umar sha da gauni sosai, in yi ma ahir akan lalura wadda Allah baya so da manzo ka kiya, to fa za jikinka zai ainihin je maka. Shi sarki ne, shugaba ne wanda yake da ainihin izza, wanda yake da ainihin abin nan ɗaukan mataki, baya sanya. An gane ko? To shine wannan bawan Allah yake cewa ya gan shi yana duka su, yana bugun su. Saboda me? Saboda ya yi ta musu ahir daga wannan aiki sun ki bari, don haka ya kai wurin bugun su. Yana bugun su hatta ya da'uha fi ta'am, har sai sun aje azumin nan da sun ka ɗoka na girmama wannan wata, sai sun aje ta hanyar cin abinci. Wa ya ƙula, yana cewa kulu fa inna ma huwa shahrun kanat tu'azzimuhu al-jahiliyya. Ku ci abinci a cikin wannan wata, wata ne wanda jahiliya suke girmamawa, har ba sa cin abinci ciki, suna azumin wannan wata. To in kun yi wannan aiki, kun yi koyi da wannan mutanen. Bai zo daga annabi ba, annabi bai ci ai ba. Yana bugun suna cewa ku ci abinci, wannan aiki ne kuke irin jahiliya. Duk aikin da kuma annabi bai yi ba, bai ba da umarnin ai ba, bai gani ana yi ba, ya ƙyale, to wannan aiki ya kamata dukkan wanda ake kira musulmi ya yi ahir daga wannan aiki. Allah ya gafarta mana. Sai mala ya ce yana yin wannan, yana kuma nuna masa cewa lalle wannan aikin jahiliya ne. Abu na biyu, yukrahu ifradu yawmal juma'a, an karhanta keɓance ranar juma'a bisiyamin da azumi. Ka ce kai baka azumin nafila cikin kowace rana sai ranar juma'a kawai, kuma da kayi shi kenan, ba za ka yi azumi gaba ba, ba za ka yi azumi baya ba. An gane ko? In kayi wannan, kayi haramun. Manzon Allah ya hana a keɓance ranar juma'a kaɗai da yin azumi, sai azumi wanda adda dalili, sai azumi wanda yake da dalili. An gane ko? Malamai suka ce kamar wani azumi kenan, kamar yadda Ibn Qudama ya ka a cikin littafinsa Al-Mughni, ya ce kamar wanda yake azumin Annabi Dawud. An gane ko? Yayo azumi jiya, yayo azumi, ya ci abinci jiya Alhamis, zai yi azumi yau, wannan ya halatta shi azumi. An gane ko? Tun da shi akan wani tsari, akan wani wurdi wanda yake akan shi. Amma haka ɗaya kawai ka keɓance wannan rana Ta Juma'a da azumi kawai, kai baka azumi sai ranar Juma'a, to wannan ya saba makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar kai tunanin zaka samu lada, bal ma zunubi zaka samu, tunda Annabi ya hana. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, ma ya ce saboda maganar manzon Allah da ya ce la tasumu yawmal juma'a, kar ku yi azumi ranar Juma'a. Bi ma'ana kada ku keɓance azumi da ranar Juma'a kawai. Illa an tasumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu, sai in za ku yi azumi wani yini kahin Juma'a, ko kuma ku yi wani azumi bayan Juma'a. Kenan sai in za ka yi azumi ranar Alhamis, to ba laifi ran Juma'a ka yi, ko ka yi ran Juma'a ka yi mi, ka yi Asabar. In gane ko? Kun san ita ma Asabar tana ciki ko? Ta cikin matsala ko ita ma ko? To ita ma ana mana akan keɓance ta da azumi. Kenan in ka yi azumi ranar Juma'a, ya halatta kai Asabar, don ka karya waccan ka'ida ta keɓance Juma'a da ainihin azumi. Shine Annabi ce sai in za ku yi azumi qablahu, gabanin Juma'a, yau shi kenan? Alhamis. Aw ba'dahu, ko bayan Juma'a, yau shi kenan? Asabar kenan. Fa in samahu ma ghairihi, idan ka azumci ranar Juma'a ma'a ghairihi, tare da wata rana da ke tare da ita, fala ba'asa bi zalika. Mala ya ce baba lahi akan wannan, li hadis al-madi, saboda hadisin da ya gabata, wanda ya riga ya gabata, cewa kar ku keɓance Juma'a da yin azumi sai in za ku yi gabaninta ko bayanta. Ina fatan yan uwa sun gane. Ana shan tambayoyi dangane da azumi ranar Juma'a ko Asabar ko Lahadi. To dukan wa'annan ranaku manzon Allah ya hana azumi cikin su ne saboda a sa'a mai Yahudawa. A keɓance su kawai, ka ce kawai za ka zaɓi ranar Juma'a ita za ka yi azumi, ko kuma kawai kai baka azumi sai ranar Asabar, ko kuma kai baka azumi sai ranar Juma'a, ai sai ranar Lahadi. To wannan ya sa a makarantar Annabi, saboda ka shiga cikin ɓangaren harkar Yahudawa. An gane ko? Shi ko su ku Yahudawa ana son in su yi nan, ku ku yi nan, ga ba inda kuke da alaka da su. Allah ya gafarta mana. Malaci abu na uku daga cikin azumin da aka karhanta ko aka haramta shine yukrahu ifradu yawm as-sabt bi siyamin. An karhanta, makruhi ne a keɓance ranar Asabar bi siyamin, da azumi. An gane ko? Ka ce baka azumi kowace rana sai ranar Asabar. Li qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda manzon Allah ya ce la tasumu yawm as-sabti, kar ku yi azumi ranar Asabar, illa fi mafturida alaikum, sai a cikin abin da aka fallanta muku. Ina ma'anat abin da aka fallanta muku? Sai azumin Ramadana ko azumin kafara ko kuma azumin alwashi. Shi kadai ne aka yadda ko ya kama ran Juma'a yi shi, ran Asabar a yi shi. Dan baka taɓa jin cewa a cikin watan Ramadana ba an ce ran Asabar ba azumi. Kwana ci haka kaga wannan saboda Allah ya riga ya farlanta muku watan gaba ɗaya, Allah ya farlanta muku. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, watan gaba ɗaya Allah ya farlanta muku. To shine sai wa ire-iren wannan aikin na abin da Allah ya farlanta, ko kuma ka yi azumi ranar Juma'a saboda kafara da kake yi, ko kuma ka yi azumi ranar Asabar saboda alwashi da kawwa Allah Tabaraka wa ta'ala. Na yi alwashin zan yi ainihin azumi rana kaza, idan Allah ya yi min kaza, ya cika min wani guri nawa, ya bani kaza, ko ya sare min kaza, ko ya bani lahiya, ko ya bani wani abin da nake so a wurinsa, to na yi alwashin zan yi mai azumi. To wannan ya zama wajibi ka cika wannan alwashin, muddin kana da lafiyar da ka cika wannan alwashin. Ya zama tamkar ɓangaren farilla, ko ma ka mutu iyalinka dole su yi wannan azumin. An gane ko? Shine ya ce wal maqsudu, malaci abin da ake nufi da wannan, annahyu an ifradihi, ana nuhin hani ne Annabi yayi dangane da kadaita shi wannan ranat da yin azumi, wa takhsisihi bi siyami, da keɓance ta da azumi. Ba ana nuhin ba a azumi cikin ta ba kawai, a abin da ake nuhi ba a keɓance ta da azumi. Amma in za a yi azumi bayan ta ko gabanta, to wannan ya tashi daga ainihin kalmar keɓancewa. Kinan yanzu an yi azumi a wata rana wadda ba ainihin wannan ranar ba. In gane ko? Da malaci amma idza dumma ila ghairihi fala ba'asa.
Idan an gama wannan rana ta Asabar, ila ghairihi, zuwa ga wata rana wadda ba ita ba, an haɗe ta da ainihin ranar da ke bayanta ko gabanta, to wannan babu laifi. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, shi ma mala ya ce saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li ummil mu'minina, da yayi ma matarsa, ɗaya daga cikin uwayen mu'minai, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Juwairiya. Juwairiya tana ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya mata cewa domin ta ya iske ta tana azumi ranar Juma'a, sai manzon Allah ya tambaye ta. Sai manzon Allah ya tambaye ta. Lokacin da ya tambaye ta, wa qad dakhala alaiha yawm aljum'ati, manzon Allah ya shigo wurinta ranar Juma'a, wa hiya sa'ima, tana azumi. Sai manzon Allah ya ce, "Me ke faruwa, azumi kika?" Ta ce fa qala, sai manzon Allah ya ce, "Asumti amsin, a jiya ke yi azumi? Na ji kina azumi ranar Juma'a, jiya Alhamis ke yi azumi?" Qalat la, ta ce, ya manzan Allah, yau da nake azumi. Qala, sai ya ce, "Turidina an tasumi gadan, kina nihin ki azumi gobe? Za ki azumi gobe Asabar?" An gane ko? Kaga tambaya biyu. Qalat, ta ce, la ya manzan Allah, bana nihin kuma azumi gobe, Juma'a ga da nake son azumi, in ji Juwairiya. Qala, sai manzan Allah ya ce, fa aftiri, ki ci abincinki, karya shi, ba wannan azumi. Don mi? Saboda ta keɓance Juma'a da yin azumi kenan. Ta ce ba ta da ba ta yi azumi jiya ba, kuma nan ma gaba gobe ba ta da niyyar azumi. To wannan tambayar da manzon Allah ya mata kenan ya nuna inda za ta yi azumi, inda ta yi azumi jiya, ta yi azumi yau, ba ta da laifi. In ma ba ta yi azumi jiya ba, ta yi azumi yau Juma'a, amma kuma tana niyyar ta yi gobe, to kuma ba laifi. Amma da ya zama to ba ta yi azumi jiya ba, kuma an tambaye ta gobe za ta yi, ba ta yi, to shine sa manzo Allah ce ta karye wannan azumin. In gane ko? Fadalla qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, sai maganan manzon Allah ta nuna cewa turidina an tasumi gadan, kina nuhin ki azumi gobe? Sai wannan kalamin na manzon Allah yayi nuni ala jawazu siyami yawmi sabti ma ghairihi. Shi ma sai aka fitar da wani fiqihu cewa ya halatta a yi azumi Asabar tun da an yi azumi Juma'a kenan. Tun da ya ce za ta yi azumi gobe Asabar kenan, in ta yi azumi gobe Asabar, to gaba ɗaya an tashi daga wannan ƙa'idat. An gane ko? Tun da Juma'a ta yi, yanzu kenan ba wani ta Asabar. Shi ne ma ce to wannan ya nuna akan halaccin yin azumi ranar Asabar ma'a ghairihi, tare da waninsa, yinin da ya gabace shi ko wurin da ke zuwa. An gane ko? Sai ma ce qala al-Imam Tirmidhi, Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ya ce aqiba ikhrajihi, bayan ya fitar da wannan hadisi, ya ce hadisun nahy al-madi, wato hadisi wanda ke hani wanda ya gabata. Sai ya ce wa ma'ana al-karahiyya fi hadha, ma'ana karhancin da ke cikin wannan, an yahtassa ar-rajulu yawm as-sabt bi siyamin, shine mutun ya keɓance ranar Asabar kadai da yin azumi. Li'anna al-yahuda yu'azzimuna hadha yawm as-sabt, domin Yahudawa suna girmama wannan yini, yinin Yahuda ne ko su kuma, ita kuma Lahadi yinin Kiristoci ce. Hadisi ya tabbata cewa Yahudawa ba abin da suke hasadan musulmi kamar ranar Juma'a da Allah ya ba su, domin sun nemi rana mafi daraja, mafi kima a wurin Allah. Allah ya ba su dama su zaɓi ranar da suke so. Su Yahudawa sai suka zaɓi ranar Asabar. Su ga Kiristoci aka ba su dama su ma su zaɓi ranar da suke so wadda ada daraja da kima a wurin Allah, suka ɗauki ranar Lahadi. Aka ba musulmi dama, su ko suka zaɓi ranar Juma'a. Sai Allah ya ɗora musulmi akan rana mafi daraja da kima a wurin Allah, don a cikinta ne Allah ya halicci Annabi Adam, a cikinta ne Allah ya kashe Annabi Adam, a cikinta ne Allah ya shigar da Annabi Adam aljanna, kuma a cikinta ne Allah ya karɓi tuban Annabi Adam bayan ya saba mishi. An gane ko? Kuma a cikin ranaku gaba ɗaya ba wata rana ta yi kima da darajar wannan rana, don haka Allah ya yi da ya tashi alkiyama a cikin wannan rana ta Juma'a. To.
To wannan jama'ar musulmi adda wannan ranar. Don haka Annabi ya ce suna hasada ku akan wannan ranar. Allah mun gode ma. An gane ko? To wannan kenan. Sai mala ya ce keɓance wannan rana ta Asabar da yin azumi ya sa ma abin da ya tabbata daga Annabi, domin Yahudawa suna girmama wannan rana ta Asabar. Shi ko manzon Allah yana son kowane lokaci a saba ma Yahudawa. In sun yi gabas ku yi yamma, in kun yi yamma su yi gabas. Ba a buƙatar wata alaƙa ta haɗa ku da su ta addini. Addinin ku bai yi kamar nasu ba ta kowane ɓangare. An gane ko? Sai mala ce abu na huɗu daga cikin azumin da aka haramta, tahrimu siyami yawm shak, haramta yin azumi ranar da ake kwankwanto, dan da ake shakku. Watan Shawwal ya zo, watan Sha'ban ya zo, ba a ga wata ba 29, ana tunanin watakila zai ciki 30. To wannan ran da ake kwankwanto ko ake shakku, haramun ne a yi azumi a cikinta. An gane ko? Shine sai malar cewa huwa yawma 30 min Sha'ban, shine rana ta 30 ga watan Sha'ban, watan da ke zuwa, wanda gare shi za a ainihin ɗauki azumi. To wannan ranar da aka yi dubin wata ba a gani ba a jiya, aka ce a wuce da azumi a gobe, ita ce ranar da ɗauki abin nan a cika ainihin ƙididdigat ko a watan Sha'ban. To wannan ranar ta 30 baka cewa bari in tashi in yi azumi saboda ni dai in ma wuce da azumi na. Kun san akwai wanda suke cewa to su abin da ya kamata tun da ba a watan gaba, gobe ba za su ɗauki azumi, za su ɗauki azumi. To wannan haramun ne, ba a wannan azumi. Shi wannan azumin ba ko makaruhi ne ba, haramun ne. An gane ko? Na'am. Sai ce idza kana fi samai ma yamna'u ru'yat al-hilal, idan aka wayi gari a cikin sama akwai abin da ya hana a ga watan ainihin watan Ramadan, ga ainihin watan Sha'ban ya zo ƙarshe, kuma an duba ranar 29 ga wata ba a ga ainihin jinjirin wata ba, saboda wani gajimari ɗaya daga cikin ababen da suke hana a ga wata ya bayyana, wanda ba zai ba da dama a ga wata ba, kuma an diya ba a gani ba. Kuma kenan za a cika ainihin ƙididdigar Sha'ban kwana 30 ko? To baka cewa ni kan gobe babu ruwa zan ɗauki azumi ko ba a ga wata ba. Ya an kai wani a ne hasan wani rana in ɗauki azumi. To wannan azumi haramun ne ka yi shi. An gane ko? Abu guda ka sawa kai wannan azumi ya zamo kana akan wani tsari na watan azumin Annabi Dawud, ko kana akan tsari na yin azumi. An gane ko? Aka ce ba a ga wata ba, ka wuce da tsarin azuminka, wannan ba laifi. Amma ka yi azumi wannan ranar da ake shakku ba a ga wata ba, wannan haramun ne. Shine sai mala ya ce idza kana ma yamna'u ru'yat al-hilal, fa idza kanat as-sama'u sahwan fala shakka. Wa dalilu tahrimihi hadithu Ammar radiyallahu anhu qala man sama yawm alladhi yashakku fihi faqad asa Abul Qasim ko sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da yake tabbatar da haramci akan yin azumi ran da ake shakku ko kunkwanto shine hadisin Ammar, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace manzon Allah ya ce, inji Ammar, duk wanda yayi azumin ranar da ake kwankwanto, ran da ake shakku, an dubi wata ba a gan shi ba, shi ko yayi azumi wannan ranar, faqad asa Abul Qasim, lalle ya saba ma baban Qasim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ko saba ma Annabi Muhammad, Allah ya yi mana ahir, ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhu fitnatun aw yusibuhum adhabun alim. Allah ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi, lalle wa'annan da suke saba ma umarnin manzon Allah, ya ce kas su yi su yi, ya ce su yi su ƙi. To Allah ya ce falyahdhar, su shiga sauna, A hirɗinsu. Lalle babu shakka dukkan wanda ya tsaya akan rayuwar saba ma annabi a cikin ayyukansa, to shi shiga shakku, in ji manzon Allah, in ji Allah ta'ala, ya shiga cikin ahir, domin babu shakka musiba za ta same shi a nan gidan duniya, rashin kwanciyar hankali, rashin natsuwa a rayuwarsa, aw yusibuhum azabun alim, ko kuma gobe alkiyama Allah tabaraka wa ta'ala ya sawan mai da azaba mai raɗaɗi gobe alkiyama. Ɗayan biyu, dukkan wanda ya rayu akan sa'a umarnin manzon Allah, lalle babu shakka yana cikin wannan abubuwa guda biyu. A nan duniya Allah zai saukan mai da rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali. Shine abin da malamai suka fasara cewa musiba za ta same shi. Musibar shine rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali. Sannan kuma gobe alƙiyama akwai azaba mai raɗaɗi. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci muminai da yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan abin da ya umarce su. Ba zaɓi ma, in Allah da manzo suka yanke hukunci ga yadda za a yi, Allah ya mumini a cewa kada ya kasance a cikin rayukansu akwai wani zaɓi. An gane ko? Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Bai kamata ga muminai maza da muminai mata, idan Allah da manzo suka yanke hukunci ga yanda za a yi, sun ce a yi kaza ko sun ce ka a yi kaza, ya zamo kai matsayinka na mumini kana da wani zaɓi, kana da wani ainihin option cewa kai, to ni kan gaskiya wallahi abin nan babu za a yi sai na yi shi. Allah ya ce mumini bai kamata ya samu wannan ba. Don haka mumini bai da zaɓi cikin abin da Allah ya yanke hukunci ko abin da manzo Allah ya yanke hukunci, ko abin ya mai daɗi ko bai mai daɗi ba, ko yana son abin ko baya so, in dai Allah da manzo suka yanke hukunci to zai sallama. Kuma shine imani. Manzon da aka aiko maka, Allah ya aiko shi ne dan kai mai da'a, kai mai biyayya a cikin duk abin da ya umarce ka. Allah ya ce ba mu aiko manzo ba illa li yuta'a bi idnillah, sai dan ɗaya a mai da'a, a bi umarninsa. In ya ce kar a yi, wato a daure a guje mu wannan abin da ya ce kar a yi. In ya ce a yi kuma a daure komai wahala a aiwatar da wannan abin. Wannan ita ce rayuwar da sahabbai suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya gafarta mana. To manzon Allah ya ce duk wanda ya wannan azumin ya saba ma baban Qasim. Kaga kenan wanda ya yi azumi ya saba ma baban Qasim Annabi Muhammad, ba maganar lara ake mana ba kenan yanzu ko? Yanzu ma zunubi zai samu. Dan duk wanda saba manzon Allah zunubi zai samu, ko ba ka ba? To Allah ya gafarta mana. To akwai da dama masu cewa su kan sai sun tarba. Mun ji ba a ga wata ba, amma lallai tabbar gobe suna tarbi azumin nan. To shi ma wannan haramun ne, ba a tarban Ramadan, ba a tarban Ramadan. An gane ko? Kun san akwai yan shi'a su suna cewa suna tarban Ramadan. Wani kwanan ba aka cewa yan shi'a sun ɗauki azumi kaza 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 tun kayan lokaci, sai ce a'a, mun ba azumi ka ɗauka ba, amma dai mun tarbi Ramadan, mun ɗan tahi ne, mun ɗan yi abin nan kamar Ramadan ya zo. To wacce maka a tarban Ramadan? Manzo Allah da kai ne ya ce ba a tarban Ramadan da azumi. Bare dai tawa yake yi, tarban me zaka mishi? Abin da sai ya zaka. Allah ya gafarta mana. A wali qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, malai ce saboda maganar manzon Allah kuma bayan wancan abin da malai karanta mata hadisi Ammar, ya ce manzon Allah ya ce la yataqaddamanna ahadukum ramadana bi sawmi yawmin aw yawmaini. Kaji kai mai tarban Ramadan, manzon Allah ya ce kada ɗayanku ya gabaci Ramadan da yin azumin kwana ɗaya ko kwana biyu. Ya ce bari in tarbi Ramadan in yi azumin kwana ɗaya kamin wata wata Ramadan. Manzo Allah ce karkai wannan. Aw yawmaini, ko kuma ka ce za ka tarbi Ramadan da azumin kwana biyu, wannan haramun ne, bid'a ce. An gane ko? Annabi bai yi ba, hasili ma annabi ya ce kar ka yi. Kai da kace mabiyin annabi kake, kana son annabi, kana mai da'a, to ta yaya annabi zai hana abu kuma kai kace sai kai? Wannan wace irin soyayya ce? Wace irin ƙauna ce da kake wa manzon Allah? Ya ce kar kai, kace sai kai. Ya ce kada ɗayan ku ya gabaci Ramadan da azumin kwana ɗaya ko kwana biyu a matsayin tarbar Ramadan, kar kai wannan. Illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu.
Sai in mutum ya kasance dama yana akan wani tsari na yin azumi, yana azumin Annabi Dawud, ko kuwa a'a, dama yana azumi na ƙila kowane wata yana azumin nan uku da manzan Allah ya kuɗaita da mu. Ya zo ƙarshen watan Sha'ban zai yi azumi uku, sai ya gama da wannan ranakun na ƙarshe. Wannan babu laifi ya azumce su, tunda dama yana akan wani tsari wanda yake akan shi. Amma haka ɗaya kai baka kan tsarin komai, ka ce wai ainihin Sha'ban ya zo saura kwana 2 ya ƙare, don haka ni zan tafi Ramadan, wannan shine manzo Allah haramta. Amma idan kana akan wani tsari wanda kake akan shi na yin azumin Annabi Dawud, yau ka ci abinci gobe ka kai azumi, yau ka ci abinci gobe ka azumi, ya kama wa'annan ranakun na ƙarshen Sha'ban za ka yi azumi a cikin su, wannan babu laifi. An gane ko? Ko kuma azumin da muka yi bayani na alwashi ko abin da ya kama da shi, in ji manzan Allah. Wal ma'ana la yataqaddamu ahadun Ramadana bi sawmi yawmin yu'addu minhu bi qasd al-ihtiyat. Abinda malace yake nufi, ake nufi da wannan, kada ɗayanku ya gabaci Ramadan da azumin wani yini yu'addu, wanda za a lisu hashi bi qasadil ihtiyat, cewa wai na yi ne dai in kewaye. An gane ko? Ramadan ya zo kamar yadda muka ce, a Sha'ban ya zo ƙarshe ne, an duba ba a wata, sai ka ce to ni kan gobe da an ka ce sai an cika 30, ni kan zan yi wannan azumin don in ihtiyati, in kewaye, yana yi waƙila wani wuri an gane. A'a, ko wani wuri an gane baka da laifi, don inda kake ba a gan shi ba, kuma ba a baka labarin an gan shi ba, kuma kai ba a gani ba. An gane ko? To wannan shine azumin da manzon Allah ya haramta sallallahu alaihi wasallam. Fa inna sawmahu murtabitun bir ru'ya, domin shi azumi yana ainihin ɗaure ne ta hanyar ganin wata. To an diya ba a gan shi ba, ya zaka ce kuma dole sai ka yi azumin wannan ranar don ka yi ihtiyati? A in ka yi wannan to baka daidai ba. Fala hajata ila zalik, mala ya ce babu buƙata zuwa ga wannan. Fala hajata ila taklifi, babu buƙata zuwa ga a kallafa maka cewa sai ka yi wannan azumin duk da kuma ba ga wata ba. Amma man kana lahu wirdun, amma wanda adda wurdi, kun san wurdi ko? Ai ko da ana ce mishi, ana kiran shi wurdi. An ce wane yana wurdi, ma'ana akwai wani abin da ya tsara ma rayuwarsa kullun, ko bayan sati ɗai, ko bayan kwana 2, ko kuma kowane lokaci a cikin yini. An gane ko? Ƙila ya cikin wurdinsa zai yi azumi, ya tsara ma kansa rana kaza zai dinga yin azumi na kwana 2 ko kwana 3. Idan aka ce wurdi, wani abin da ka tsara ma kanka wanda kuma kan lazimta ma kanka kullum zaka yi shi. Akwai wanda yake wuridinsa duk sahe sai ya karanta hizobi na Alƙur'ani. Akwai wanda wuridinsa duk sahe kafin ya fito daga gidansa sai ya karance hizo 10 na Alƙur'ani. An gane ko? Wani wuridinsa abin da tsara ma kansa duk safe sai ya karanta Alƙur'ani gwargwadon abin da yake iyawa, sannan kuma ya jira lokacin duha ya tashi ya sallar duha, sannan ya fito daga cikin gidansa. An gane ko? To wannan shi ake kira wurdi. Wani kuma ya tsara makansa cewa duk Alhamis sai ya azumi, duk Attanin sai ya azumi, shi ma wannan wurdi ne. Wani ya tsara makansa kowane wata na Allah sai ya yi azumi uku kamar da manzo Allah ya karanta da mu. Ko manzo Allah ce duk wanda ke wannan azumi shina da ladar wanda ya shekara ɗaya na azumi. To wani ya tsara makansa wannan tsari. An gane ko? To duk ana kiran wannan wurdi. Wane yana akan wani wurdi. Kar ka ɗauka sai malaman cibo ɗaya ka wurdi. An gane ko? Don wanda an ce mai ai wannan wurin wurdi ta ce, ah, shi malamin cibo na. Ai wannan larabci ne. Kuma Hausawa suka sace ta suka yi amfani da ita. A Hausance ma ana cewa wurdi. An gane ko? To in kana akan wani wurdi wanda ka tsara ma kanka, yasumuhu fala shay'a alai, fala shay'a alaihi. Malaci in kana akan wani wurdi wanda ka tsara ma kanka na yin azumi a irin waɗannan lokuta, to fala shay'a alaihi, malaci babu laifi ya azumi wannan lokaci. Li'anna dhalika laysa min istiqbal Ramadan, domin wannan ba don huskantar Ramadan kai wannan aiki ba.
Wa yustasna min dhalika aidan alqada'u wan nadhru liwujubihima. Kuma da ce an toge daga cikin wanda an ka hana mayin azumi, babu wanda zai yi azumin kafara ko azumin ranko ko azumin alwashi. Shi wannan in suna zai azumi, ya halarci shi azumi wannan lokaci. Su an toge banda su, in sun kai azumi a cikin wannan ranaku ba su yi haramun ba. An gane ko? Su an ɗauke musu wannan nauyin. Abu na biyar, mala ce ya harimu saumu yawmal idaini, haramun ne mutum ya yi azumin ranar idi biyu, ma'ana ranar idi ƙarama da babba. Wa'annan ranakun guda biyu malamai suka ce baya halatta a yi azumi a cikinsu, kowane irin azumi. Rana ce ta ainihin ci da sha, in ji manzon Allah. Da hakan da an gane kana azumi ranar sallah, to sunan ka shidani, ba kai koyi da manzon Allah ba. Manzon Allah ya hana kayi. Li hadisi Abi Sa'id al-Khudri, saboda hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, yake cewa nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an saumi yawmil fitri wan nahar. Annabi ya yi hani, ya hana. In aka ce annabi ya hana, to da ka aikata wannan abin ka saba ma Allah, zunubi zaka samu, Allah zai kama kan laihi. Kana cikin wanda Allah ya ce fali hadar alladhina yukhalifuna an amri. Annabi ya hana ayi azumi ranar idi karama, haka nan ma ya hana ayi azumi ranar idi babba. Wali hadisi Umar ibn Khattab, kuma saboda hadisin Umar dan Khattab, shi ma babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa a wata.